Ah, Bobo!
Na'am, Alhaji.
Kice ne?
Yaushe za ka dawo?
Suna ki kai jikan nan cikin mota. Suna zan faɗi magana ne do Allah do Annabi. Ha?
Ai baka gaya mun.
Na faɗa sai dai in baki kyawai dai da gaggakin iji da ganga. Kwana 3 na ce miki.
To Allah da lafiya.
Amin.
Allah ba da sa'a.
Amin. Sai mun dawo.
Lafiya.
Yawwa.
I don't know how. I trying to maintain it, but no way. Na rasa yadda zan yi wallahi.
Kakka da za mu ci kai shi ke da ke ba a zagi, ba a zagi.
Komai.
We do She will get money now.
Next time, next time.
Za mu yaga shi kamar gida. Aha! Haka yi wasu.
Ke, are you mad?
Na tabbata cewa Husna bata mare ni akan banza ba. Suna ta shi sa ta mare. Flash, bari in gaya ma wani abu ɗaya. Ka san cewa akwai waɗanda suke ruɗewa yadda suka kamu da ciwon su, kamar ni ma yadda na ruɗe na rikice ranar da na fara ganin ta. So ka manta da ita kawai.
Bari in gaya ma malam. Allah ya kiyaye in so wanda bai san darajar kansa ba har ya san na wani mara mutunci kawai. Kuma bari in gaya maka, ba zan taɓa mallaka maka zuciya ta ba don bata cancanta da kai ba. Kuma yanda kasa aka wulaƙanta iyayena, ni ma sai na sa an yi maka.
Baki isa ba, ƙarya kike. Amma sai ta mare ka?
Kamar yadda na gaya miki, ina ta bibiyar ki ne domin na so ki bani dama in miƙa saƙona. Saboda rashin bani damar yana cutar da ni matuƙa.
To ai ko na baka damar isar da saƙon, ba abin da zai haifar maka illa cutar da tafi ta da. Bayan haka ina so in roƙe ka wani abu in za ka iya.
Husna, faɗa ko menene ni zan miki shi, ko da ya kai cewa raina ne zan baki. I'm ready.
So nake ka daina bibiyata don ni ba muharramaka ba ce, kuma ni ba 'yar iska ba ce.
Ba zai yiwu ba, ba zan iya ba, ba zan daina bibiyar ki ba har ranar mutuwata.
Ka yi alkawari ka saba, wannan alama ce ta maƙaryata.
Bros, ka bari in ci ma yarinyar nan mutunci don bata san shi ba.
Me yasa kake haka ne? Please calm down. Ka ƙyale ta. Just go je ka dan Allah.
Hamza.
Ah, da flasho ya aka yi? Ya kai da Husna?
Wallahi na yi da ita, ta ƙi ta saurare ni, abin ya gagara.
Ai dole ta ƙi tanka ka. Na fahimci cewa ranar da muka je gidansu, wannan tsohon da na ciwo mutunci shine mahaifinta.
To yanzu ya zai kuma gashi kana son ta.
Kawai zan neme ta, ko da ba za ta so ni ba zan ba ta haƙuri, kuma in nemi at least ta ba wa mahaifinta haƙuri.
That is good. Allah ya sa ta saurare ka.
Wani lokacin ma baka san abu ba kawai kai ka ce mai abin nan wallahi. Gashi nan duk ka ji an.
Assalamu alaikum.
Lafiya? Me yake faruwa ne?
Husna, don Allah don Annabi ina so ki saurare ni, ko da ba za ki amince da soyayyata ba. Hakika na yi da na sani abin da na aikata a gare ki. Na yi nadamar wulaƙanta mahaifinki da na yi. Na yi ne ba da son raina ba. Don Allah don Annabi Husna, ina so ki yafe min. Kuma ki roƙi mahaifinki shi ma ya yafe mini don Allah don Annabi. Na yi miki alƙawari. Ba wai ke ba, ba zan ƙara wulaƙanta wannan adam ba.
Shi kenan. Zo mu je can. Na yafe ma kamar yadda ka roƙe ni, kuma na ji daɗi da ka ce ka canza halinka. Saboda haka maganar mahaifina kuma sai dai ka zo gidanmu ka roƙe shi da kanka, duk da dai ban tambaye ka ba ya aka yi kasan gidanmu ba.
Na gode, na gode Husna. Na gode sosai. Eh, wato wata rana ne bayan kin tashi daga lectures, na dinga binki a baya har na je na ga gidanku.
To kai menene sunanka?
Sunana Hamza Aliyu kuma ni mutumin Kano ne.
Malam Hamza kenan. To, ni zan wuce gida. Shikenan.
To shikenan. A ki bari mana kai ki mana.
Kakka damu. Zan je. Abin da nake so da kai, in ka zo gidanmu, zan lamunce maka soyayyata. Amma in babanmu ya laminta.
Ba matsala. Na gode da wannan karrama da aka yi.
Ban tambaye ka ba. Ina abokanka?
Suna wani lecture, suna class, ni ba na yin course na.
To shikenan.
Bye bye.
Sai.
Be fast, Mudir. Mazu, da kuma ce. Ah, abin da nake so da ku, all your troop, Ku ba shi uniform.
Okay. Okay.
Ku ba shi 110.
Okay.
Ka
Kina assisting ɗinsu wajen searching.
Good. Bana riga. And take care of him. Kin ji ko? Ki kula da shi. Dr. Kabiru ya kira ni ya mun.
Bayan kana ji da kunnanka abokanai sun ce ya fita da wata yarinya da bai santa ba. Wa ya sani ko shiga duniya ne?
Alhaji, ka haƙuri, yaron nan dan Allah da za a gan shi.
Ko da ba ɗanki ba ne?
Allah ba ka haƙuri.
Wa ya sani ko sun shiga duniya ne? Na, ka ce min shi wanda kai magana zai zo. Tun yaushe kake ce min gashi nan zuwa, gashi nan zuwa?
Allah bai mun yi waya da shi, yana nan zuwa insha Allah.
Assalamu alaikum.
Gashi nan ma ya ƙaraso.
Shi ne wannan?
Shi ne.
Bismillah. Bismillah. Kai ne Jafar da ke magana ko? Ni ne Alhaji na Jafar. Ni ne Alhaji Ali da wannan yake taimaka bayani na. Za ka iya nemo man shi.
To ai Alhaji, wannan abu ne mai sauƙi. Ina ganin matuƙar yana raye, in Allah yadda zan tabbatar da shi a hannunka. Kai ko da mutuwa yayi, to gawarsa za ta tabbata a gidan nan.
Good. Ka shirya ka tafi gobe. Kana ji? Kowane hoton nan.
Zan fara aiki a garin da yake karatu tukuna. In ya so da wani abu sai mu ci gaba da yin waya.
Na. To, babu damuwa. Ga hotonsa.
Wannan babu damuwa.
Ka ba shi account number ɗinka. Zan ba shi yarjejeniyar da muka yi da kai. Ya saka maka a ciki. Haka ya yi maka?
Wannan ya yi.
Thank you very much.
Thank you very much.
Na gode.
Ina da godiya.
Ka sani, I'm counting on you. Right?
Yes.
Thank you.
Za mu yi waya.
Hello Jafar. A lafiya lau wallahi Kaduna. Kai mutumina. Haba da Allah. Gobe goben nan? Kai mutumina, na san halinka fa. Allah. Za mu kashe kenan. Around what time? Okay. A ina around, Allah ya yi da ina around. To shikenan, Allah ya kawo, ina expecting. Yanzu ma haka ina tare da ita wallahi. Okay. To ba damuwa. Okay, to ba damuwa. Thank you, sai ka zo. Jafar.
Me ya faru ne na ga sai farin ciki kake da annashuwa?
Wallahi wani abokina ne zai zo daga Kano. Jafar. Ai kun taɓa waya da shi kwanaki. Kin san
Jafar daga ina ma yake?
Kano, wanda kuka taɓa waya da shi.
Eh, na gane shi, mun taɓa waya.
To shine yanzu ya bugo min waya wai zai zo gobe, na san akwai kashewa gobe. Sai dai ba za mu je da ke ba.
A'a, sai an je da ni in dai za ku.
Ina ba inda za mu je da ke, mu ƙarisa.
To Allah kawo shi lafiya.
Kwana biyu wai ina ka shiga ne haka?
Ina nan wallahi. Amma kai.
Me ya samu layin ka ne? Na yi na tunda muka na gaya ma zan shigo gari. Na daina samun layin ka.
I'm sorry. Wallahi na canza number. Kuma ya kamata a ce na kira ka na faɗa ma. Sorry for that.
Ya labari? To akwai labari. Contract na karɓo na shigo garin nan, amma ba zan gaya ma komai ba. Nema mun hotel na gani na faɗa ma kwanta mu huta tukun. Da Allah ka sauran ka je a
Sure. Look, mu je hotel, mu je hotel.
To shi kenan.
Dama zan jira wani ne yanzu.
To mu je.
Ja motan ka bari.
To mu je.
Ah, Jafar.
Husna, kai ne yi fitsari. Husna! Kai ne yi fitsari mana, Husna! Husna! Kai ne yi fitsari. Kai ne mana. Aisha. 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 What are you waiting for? Kin san na yi late ko? Na kusa kusa wasa. Come, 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 je ki kawo abinci da Allah. Sir. Me kika dafa? Good. My drinks. This is Indomie. My best food is Indomie. Hurry up.
My sister. Ya patient naki?
Eto, sai dai mu ce alhamdulillah da sauƙi.
Good. Amma binciken da kika yi, me ke gano musabbabin haukan shi?
Eto, har yanzu dai muna nan muna ta sace. Amma in Allah ya yarda za mu gane ko me yake faruwa, kuma ka gane sai in sanar da kai.
Good. You see, you have to be careful saboda I understand that abin nashi at times it's getting worse. Zai sa mai ruɗe ki. You hear me?
Yayin Allah ya yarda haka ma ba zai faru ba.
Kai mata bata sha.
Yayi na ce ba? Yanzu za ka tafi ofis ne ko sai an jima?
Ko na magana ne? You see, that is your problem. Ke kullum in zan fito za mu tafi. Za mu tafi.
A gaskiya na
Wai me ke haɗa su faɗa da Abdul ne?
baya son ta da wanda take so.
No problem. Me yake so ki gaya min?
Kuma gaskiya na ga tana da ra'ayin wannan mahaukaci.
Tana da ra'ayin mahaukaci. Wa dole ta ra'ayin shi tun da dama aikin ta ne. Yanzu ni sai kici ina da ra'ayin mahaukata. Ɗauki wani abinci ki bani shi.
Ta ƙoshi.
I'm okay, I'm okay. But zan shirya abu maka. Aisha! Na takalma na. Ba can ba ne. Kira. Mu je.
Malama, wai me sunanki ne?
Sunana Hamdiya Bala. Ina aiki a asibitin mahaukata tare da yayana.
Hamdiya. Ka amma very beautiful name wallahi. Sunan yayi daɗi. Ni sunana Haji Jafar.
Ayya.
Kuma ni mutumin Kano ne.
To ya Kanawa?
Ah, alhamdulillah. Ai sarki zaki tambaye ni kice ya sarki, in ce miki sarki mai nan lafiya.
Namu sarki ne.
Kowa dai nashi ya sani.
To haka ne.
To yayi kyau. Ina za mu je?
Gidan cikin
A ai nan ma iso ke amma yanzu.
So kai wannan abin ka tunda
Ba ya kai.
Kamata a ce ina kusa da kai. Kai, wannan hoton wannan ai. Ai kai in ka zo irin gida irin wannan baka saurin shiga. Ba wanki da kariya gida. Sai abin kunya ba.
To menene a ciki? Ai kowa yana cikin gida.
Ya. Malama Hamdiya. Alhamdulillah. To ya sauƙin jiki kuma?
Alhamdulillahi, ba abin da yake damuna yanzu.
To masha Allah, haka ake so. Baba ga Hamdiya ba.
Gaskiya duk inda ake tunanin mace ta kai, to wannan ta kai. Kuma ba abin da nake so, ka san menene? Wannan ita ce kalan matan da ya kamata a ce ta zama uwar 'ya'yanka.
Gaskiya ne. To, a Hamdiya, wato tun ranar da Allah haɗa mu da ke akwai wani abu da yake a raina da na kasa danne shi a zuciyata. Ina son in gaya miki shi.
Kai ko me ke damunka har ka kasa danne wa zuciyarka? Ka gaya min mana, Jafar.
Tun ranar da Allah haɗa mu da ke, wallahi duk garin nan na ji cewar wato babu wacce ta shiga cikin zuciyata irin ki. Tsakani da Allah kin yi min daban. Duk da cewar na san ni ba ajinki ba ne ba, domin gaba kike da ni. To amma na sani shi so babu abin da baya jawowa. Ina fatan idan Allah ya azurta ni da samun gurbi a zuciyarki, haƙiƙa zan kasance mai matuƙar farin ciki a kowane lokaci.
Ka bar zuga ni, Jafar, don ba kai hakan ba. Kai dai abin da nake so in gaya maka shine na ji damuwarka. Kuma Allah ya ba mu sa'a.
To ai biki sani ba, ba maganan ziga a ciki saboda duk abin da Jafar ya faɗa miki kin cancanci hakan. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To, sai dai in ce Allah ya ba mu sa'a.
Alhamdulillah, ai shikenan, kaga ta amince. Wallahi ta amince.
Ni dai kamar ya, ni dai ban ce eh ba, kuma ban ce a'a ba. Ni dai kawai ina cewa Allah ya ba mu sa'a, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi.
Hausa. Sai yaushe kenan za mu sake haɗuwa?
Da Allah ka yi haƙuri yanzu dai haka. Ina yin wasu abubuwa da iyayen ta a cikin gida. Amma ba wani abu ba ne, duk lokacin da nake son za ka iya kira na a waya.
Kenan matsala. Na gode. Sai mun shigo.
Ka gaida gida. Sai an jima.
Hamdiya ko?
Eh, Hamdiya ba.
Sai an jima.
Yawwa. Baba.
Aboki, ka san
Ba shi ne matsalata ba. Menene labari? A Jafar, za ka tafi Ghana kamar yadda ka tsara aikinka. Kuma zan baiwa Bobo ₦5 miliyan ya baka ka ƙara. Amma ka tabbatar duk inda yake ka nemo min shi. Please do all your best. Thank you. Thank you. Yes. Na gode.
Alhaji, ina son magana da kai. Mai.
Ina take?
Tana wurin aiki.
Me ta ce miki?
Sai kika ce mata
Zan yi maka magana.
Saboda ke baki da hankali. Ina tambayar ki. Saboda kamar yadda take soyayya da mara hankali, ke ma baki da hankali har kika zo kika same ni kike mun magana.
Allah ya baka.
Kuɗin da zan iya ba kwa so ko me? Yaron nan yana da kuɗi, wancan ba hukunci ne, amma ke ma kina biye mata. Bari ga Aisha, duk ranar da wani a cikin ku ya sake mun magana, Allah ko ke da ko auren ki.
Nonsense. An ne tabbata.
And for your information, ina zuwa.
Haba ɗan saurayi, yau ba za ka ce min komai ba kuma? Dama ina so in gaya ma sunana ne, amma tun da ka ƙi kai magana, shikenan, bari in wuce.
Sunan ki Husna ko? Shikenan ya tabbata. Ya tabbata shikenan.
Bayanan me nake jin?